Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, musamman kuma da jerin wasanni da wato aka fafata, ko in ce wasa guda ɗaya tilo da aka fafata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham da Chelsea, wasan da ya gudana a filin wasa na ƙungiyar Tottenham, wasan hamayya na birnin London. Tabbas an yi ba ta kashi a wannan karawa tare da yin kare jini biri jini, inda a ƙarshe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta tsira da maki 3 a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ta Tottenham. Za mu dubi wannan wasa tare da jerin wasanni a gasar cin kofin zakaru a daidai wannan lokaci, yayin da a gasar a ranar Talata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta murza leda. Akwai wasa tsakanin PSG da ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Kamar da ka sani, a wato 'yan makonnin da suka gabata mun ga yadda wannan wasa ya kasance na farko, kuma yanzu ga shiga an shiga zagaye na biyu na jerin wasanni a gasar ta cin kofin zakaru, wasannin rukuni a wannan gasa. Kazalika dai za mu dubi sauran wasanni a wannan gasa baki ɗaya, musamman karawar Newcastle da Borussia Dortmund. Akwai wasa tsakanin wato Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk, wanda Barcelona take da fatan tabbatar da tikitinta a dangana zagaye na 16 karan farko bayan kusan shekaru 2 a wannan gasa. Ba tare da ɓata lokaci ba ne, mu faro daga karawar Tottenham da ƙungiyar ta Chelsea. Wannan wasa dai wasa ne wanda aka yi matuƙar ɗiban 'yan kallo gaskiya. An yi ba ta kashi sosai tare da yin kare jini biri jini. A ƙarshen wannan wasa ne Nicholas Jackson ya zira ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ta Tottenham, kuma ya zama na cewar ya zira ƙwallaye uku kuma ya karɓi wannan ƙwallo da aka fafata karawar ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham ɗin a daidai wannan lokaci. Tun a mintuna 45 na farko wannan wasan bai riga ɗauki ɗumi. Wasan ya matuƙar ɗaukan ɗumi gaskiya. Dan a hutun rabin lokaci ma da aka tafi mintuna 45 na farko, ƙwallaye biyar aka zira. Amma a cikin wannan ƙwallo biyar ɗin duka ƙwallo ɗaɗɗaya kowace ƙungiya take da shi. Chelsea ta zira uku, Tottenham ta zira biyu, haka aka tafi, amma kowa ana nan 1-1 ne. Aka kuma ba da jan kati. Christian Romero, wanda wannan jan kati ko shakka babu ya cancanci a bashi shi. Ba za mu tsaya muna dogon jawabi ba. Tabbas alƙalan wasa sun tafka kurakurai a 'yan kwanakin baya bayan nan, amma wannan jan kati da aka ba Christian Romero ya cancanci wannan jan kati kai tsaye, babu wani dogon jawabi. Bayan hutun rabin lokaci da aka dawo, Tottenham tana sane da cewar mutum 'yan wasa 10 ne da ita. Tana da jan kati, Christian Romero ya fita. To a lallaba wasan mana aje a hankali a hankali. Mai horas da su shi ma yana so ya gwada cewa yana da taurin kai ne shi Ange Postecoglou. Ya ƙi ya sauya abubuwa. Kuma da wannan ɗan wasa Udogin da kake gani, da ya kamata wannan dukan da ya wa Raheem Sterling lallaba shi zai yi, tunda ya riga da ya cire shi akan matakin da zai iya zira wa ƙungiyar wato Tottenham ƙwallo haka. Amma da yake yaro ne kawai na zuwa sai ɗirke shi shikenan. Kuma yana da katin gargaɗi dama. Tun a minti 45 na farko wannan dukan da yawa Sterling ma ya kamata a ce shi ma an zallame shi. Amma alƙalin wasan ya tallafa masa, ya masa rai, ya kuma bar shi a wannan wasa. Wannan hutun rabin lokaci da aka dawo, dukan da ya sake wa Raheem Sterling, alƙalin wasa ba shi da wani uzurin da zai sa ba zai sallame shi ba dangane da wannan al'amari. To tun bayan wannan jan kati da ya bawa ɗan wasa Udogie, ya kamata a ce Tottenham ɗin ta sauya abubuwa, ta dawo ta tare gida. Amma mai horaswan wai shi mai taurin kai yake su ci gaba da buga ƙwallon yadda suka saba. Da za a yi kuna kutara kutara mutane 11 yayin da kuka saba? Wallahi ƙarya ne, ba zai yi ba. Dan ma Chelsea sun yi ta asaran damammaki ne da kake gani, sun samu damammaki bila adadin, dan har a wani matakin da aka yi ma cewa nake Chelsea ba za su sha ƙwallo ba, kuma suna ta san kai. Ka kalli ƙwallon da Cucurella ya samu, wanda ƙwallon kawai gara ta zai yi wa Raheem Sterling ya buga ƙwallon a zare, yaki wai shi zai ci da kansa. Haka suka yi ta yi, shi ma Sterling din haka ya zo ya nasa. Amma daga ƙarshen Sterling ɗin da ya tashi ya cire wannan maganar san kai da kuma da kuma ya gara ƙwallon wa Nicholas Jackson, ai ka gazira ta. Kanka an kare Nicholas Jackson ɗin ya ƙara wuta. Kankace mai kuma Du Jackson ya ƙara ƙwallo, kuma ƙungiyar Tottenham ta samu nasara da ci 4-1 a wannan wasa da ya gudana. Kaga wajaje da suke a bubbuɗe, ku dawo gida ku tare gida shine zama aiki. Dama kun san Chelsea za ta mamaye ƙwallon, to ku zo ku tare gidan ku mana. Amma su sun ce wai lalle lalle sai sun ci gaba da tafiya akan wannan salon da mai horo so yake so ya tafiyar da su, kuma shine ce su ci gaba da tafiya haka. Ai gashi yanzu sun biya farashin, gobe ma sa sake. Ka san shi al mai horaswa dama yanzu da irin su Jose Mourinho ne, da tun ana ba da wannan jan kati na biyu ana 1-1 zai ce ku zo ku tare gida kawai. Akal sun gama bala'i su ƙara ƙwallo shikenan su tacce Chelsea. Amma Chelsea ma ba wasu 'yan wasa ne masu nagarta da su waɗanda za su iya buɗe ƙungiyar Tottenham idan har ta shirya tare gida ba. Shi kuma mai horar da 'yan wasan Tottenham ɗin ya ƙi ya fahimci haka. Shi ma dan kawai wani fitaccen ne shi yasa.
Abubuwan duk dai sai a hankali kawai al'amarin yadda yake, amma dai Chelsea tana gini ne a hankali a hankali mu je zuwa. Shi yasa nake ga muku kada ba da lokaci wa shi mai horaswa Mauricio Pochettino. Nan da wani ɗan lokaci idan ya shirya wannan ƙungiya, za ku sha mamakin yanayin yadda abubuwa za su kasance. Nicholas Jackson ƙwallayensa uku rigis a raga tabbas za su bashi ƙwarin gwiwa a shirin da suke ci gaba da Chelsea na tunkarin wasanni masu muhimmanci. Kan kaje ko ina sai ga Abubakar Umar ya lalibe ni a wayarsa ta hannu, ya ce wai a gaya wa Manchester City, a gaya wa Manchester United, duka wannan gargaɗi ne a gare su. To ba ka dai ji bayani duka an gaya musu, to shikenan za mu gani. Ai ba dai Manchester City kace ba, ai kun kusa buga. Newcastle United ma ya faɗi kuma kun kusa buga da su, za ku zo ku haɗu ai gaba ɗaya, za mu ga yadda al'amarin naku zai kasance. Eh, za mu ga yadda al'amarin zai kasance gabaki ɗaya, babu wani sauran tsoro dangane da wasanni da ƙungiyar ta wato Chelsea take buga a daidai wannan gabar. To mu tsallake bayanai dangane da wannan karawa da Chelsea ta kwashi maki 3 a karawan da ta yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Tottenham ɗin, mu dangana gasar cin kofin zakaru. Akwai jerin wasanni da za su gudana a gasar ta cin kofin zakaru a daidai wannan kabar, yayin da tun a misalin ƙarfe 6:45 za mu ga karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Shakhtar Donetsk. A wannan lokaci ma to wato Newcastle United za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle, Borussia Dortmund da Newcastle United, yayin da ƙarfe 8:45, ko in ce ƙarfe 9 afuwan, Atletico Madrid za ta fafata da Celtic, Lazio da Feyenoord a daidai wannan lokaci, yayin da Manchester City za ta barje gumi da Young Boys. Kazalika akwai karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan da PSG, Crvena ZZ za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. A gefe guda Porto ita ma za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Antwerp a daidai wannan lokaci. Kafin mu ci gaba da wannan tattaunawa, dole mika saƙon godiya na musamman wa Nuruddin Abubakar na jihar Taraba, wato a Jalingo, wanda ya lalibe ni shi ma tura min saƙonsa na musamman. Ina godiya 100%, Allah ya saka. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dubi jerin wasanni da muke ɗauke da su kamar da na lissafa. Karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da wato Shakhtar Donetsk suna ɗaya daga cikin jerin wasanni da za mu duba a daidai wannan gabar, yayin da za mu dubi rukunin wato mutuwa a wannan gasa na cin kofin zakaru, rukunin da ya ƙunshi Borussia Dortmund da Newcastle United. Kazalika za mu dubi karawar Manchester City da Young Boys, sai kuma wato wasa da zai gudana tsakanin Barcelona da Shakhtar, sai kuma wannan rukuni na ƙungiyar ta Newcastle United a daidai wannan lokacin, rukunin mutuwa, tare da jerin wato sauran labarai da muke ɗauke da su a daidai wannan gabar insha Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba, mu faro daga wasannin da 6:45. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dai a daidai wannan lokaci ita ne za ta kwashi kayanta kuma ta dangana filin wasa na Shakhtar domin ganin cewar ta fafata wannan wasa da za ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafar Shakhtar Donetsk wasa na biyu bayan Barcelona ta doke ƙungiyar ta Shakhtar a wasan su na farko da suka fafata. Barcelona a daidai wannan lokaci a iya cewar fa kwalliya ta tashi hanyar biyan kuɗin sabulu a daidai wannan lokaci. Duba da cewar ƙungiyar tun da Xavi ya furucin cewar a daidai wannan lokaci abin da suka tasa a gaba shine su dangana zagaye na 16. To a ƙarsa fa tabbas tana kan hanyar cimma ruwa, tunda yanzu maki 3 kacal suke buƙata na ganin sun samu tabbacin cewa sun dangana wato zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin zakaru. Xavi Hernandez dai yunkurin da ya na ganin cewar wannan ƙungiya ta shawo kan al'amura tabbas yana kan hanya. Tun daga yadda al'amarin yadda ya kasance, mun ga irin rawar da ƙungiyar taka duk da raunukan fitattun 'yan wasanta, duk da gwagwarmayar da ta a wannan kakar dangane da al'amarin da ya shafi lafiyar manya-manyan 'yan wasanta irin su Frenkie de Jong, Pedri da kuma ɗan wasa Gavi shi ma karan kansa wanda ya rasa wasu wasanni saboda dakatarwa, Ronald Araujo duka sun yi jinya, ga ɗan wasa Julius Kounde da ma Frenkie de Jong har ma da Robert Lewandowski ga baki ɗaya sun yi jinya a wannan kakar. Amma duk da haka Xavi Hernandez ya dinga ba da dama wa matasan 'yan wasan ƙungiyar kuma suka dinga cire ƙungiyar ta Barcelona kitse a wuta har ta kai ga wannan mataki da neman tikitin shiga wannan zagaye na 16, inda tazarar maki 3 ne kacal tsakaninta da wannan zagaye a daidai wannan lokaci. Barcelona ba dai abin da za a ce sai dai Alasan barka a daidai wannan gabar dangane da yanayin yadda abubuwa suke tafiya ƙungiyar a gasar cin kofin zakaru. Bayan nasarar da ta samu na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad, duk da tuntuɓe da ta a karawanta da Real Madrid, tabbas za ka yi tsammanin cewar ƙungiyar kawai za ta dora daga inda ta tsaya ne a wannan karar da za ta yi da Real Sociedad, saboda tafiya ne wanda ya zo a daidai lokacin da dama ake buƙatar sa dangane da ƙungiyar ta Barcelona. Ta buƙaci wannan maki 3, ta buƙaci wannan nasara saboda ta farfaɗo kuma hankalinta ya dawo inda ya kamata don ganin cewar ta shirya tunkarin jerin wasanni kamar yadda ya dace a daidai wannan lokaci.
Tabbas Barcelona a wannan rukuni tana saman rukunin kamar yadda kake gani da makin ta 9, akwai Porto da makin ta 6, ita ma tana mataki na biyu, sai Shakhtar da makin ta 3 tana mataki na uku, da kuma Antwerp a mataki na huɗu ba ta da maki a daidai wannan lokaci. Shakhtar Donetsk ta yi gwagwarmaya matuƙa a wannan gasa na cin kofin zakaru, inda ta sha kashi har sau biyu a cikin wannan rukuni, kuma idan har ta bari Barcelona ta doke ta, to fa sai dai ta fara lissafin fa dole ne ta yi lissafin adabo da ficewa daga wannan gasa saboda yanayin yadda abubuwa suke tafiya. Amma wani lokaci ba kai saka ce gashi ba, sai ka jira ka ga yadda abin zai kasance. Dan wasa Frenkie de Jong shine dan wasan da har yanzu babu tabbacin cewar shin ya kammala murmurewa ko a'a. Tun da jerin 'yan wasa irin su Pedri duka sun dawo ƙungiyar ta Barcelona, wanda shine ma ya cewar 'yan wasa na ƙarshe da ƙungiyar ta Barcelona ta yi dakon ya dawo, kuma ya dawo yanzu a shirye ke na tunkarin wannan wasa bayan ya murzale da a karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Sociedad. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance dangane da ƙungiyar ta Barcelona da Xavi Hernandez mai horas da ita a daidai wannan lokaci, wanda yanzu kan dan wasa Frenkie de Jong ne kacal dan wasan da ƙungiyar ta Barcelona take dako saboda jinyar da yake yi a daidai wannan lokaci. A gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City za ta barje gumi da Young Boys kamar da kaji, kuma City babban damuwar ta halin yanzu shine raunin dan wasa Erling Braut Haaland. Mun ga bayanai da suka fito daga bakin Pep Guardiola a tattaunawa da ya da manema labarai cewar sai sun jira sun ga yanayin yadda atisaye zai kasance kafin su yanke hukunci dangane da dan wasa Erling Braut Haaland shin zai murza wannan wasa ko a'a. A yammacin ranar Litinin ɗin nan mun ga bayanan da suka fito daga shafin ƙungiyar ta Manchester City na dan wasa Erling Braut Haaland yana atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City, wanda bayanai da suka fito daga wasu sassa sun nuna cewa dan wasan ya shirya tunkaran wannan karawa da Young Boys. Kamar yadda ka sani dai City ta casu Young Boys a karawansu na farko a 'yan makonnin da suka gabata har da ci 3-1, kuma Erling Braut Haaland shine ya zura wannan kwallaye gabaki ɗaya. Ƙungiyar ta Manchester City ta samu nasarar doke ƙungiyar ta Young Boys. Haaland ya zura kwallaye biyu ne cikin waɗannan uku da ƙungiyar ta Manchester City ta zura, yayin da ɗan wasa Manuel Akanji shi ma taɓa zare, inda City ta samu nasarar doke Young Boys a ƙasar Switzerland da ci 3-1 waɗannan wasanni ko ci a wannan wasa da suka fafata. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai na biyu zai kasance tsakanin ƙungiyar ta Manchester City da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Young Boys a gasar ta cin kofin zakaru, wanda ita ma City maki uku take buƙata na ganin cewar ta dangana zagaye na gaba a wannan gasa a daidai wannan lokaci. To mu koma rukunin mutuwa a daidai wannan gabar, mu faro daga karawar Newcastle United da Borussia Dortmund. Newcastle United dai a wannan lokaci ita ne za ta dangana filin wasa na Signal Iduna domin ganin cewar ta wato fafata wasan da na biyu tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Borussia Dortmund ita za ta mata maraba kamar yadda Newcastle ta mata 'yan makonnin da suka gabata, kuma ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta samu nasarar doki Newcastle din a filin wasanta a gaban magoya bayanta, a gaban iyayenta da kakanninta gabaki ɗaya, inda ƙwallo ɗaya tilo da ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta zira shine ba ta nasara a wannan wasa da suka fafata da ƙungiyar ta Newcastle United. Yanzu dama ne ga Newcastle United ita ma da dangana filin wasa na ƙungiyar ta wato Tottenham, ko ta dangana filin wasa na ƙungiyar ta Borussia Dortmund, inda take da daman ɗaukan fansa a gaban magoya bayan ta ita ma. Amma bayanin shine, shin Newcastle United za ta iya yin haka? Bayan doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ƙarshen makon da ya gabata, za ka iya cewa tana da babban dama. Amma daman shine shin za ta iya ita ma ta bi hanyoyin da Newcastle wato Borussia Dortmund din ta bi na ganin ta dangana filin wasan ta ta doke ta a daidai wannan gabar. Wannan wasa sai dai mu jira mu ga yadda zai kasance, duba da cewar a rukunin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund ne a mataki na biyu da makin ta 4, sai Newcastle a mataki na uku da maki 4 bayan shan kashin da ta yi a 'yan makonnin da suka gabata, yayin da PSG take saman wannan rukuni da maki 6 tare da AC Milan da ke mataki na huɗu da makin ta 2, wanda za su kara da junansu a daidai wannan lokaci. Dortmund ma dai a ƙarshen makon da ya gabata ta karɓi kaya a hannun ɗan wasa Harry Kane na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern, inda shi ya zura ƙwallo uku rigis a ragar ƙungiyar ta Borussia Dortmund, kuma ƙungiyar ta Borussia Dortmund ta sha kashi karan farko cikin wasanni 8. To ga dai Newcastle ga Borussia Dortmund, wasa ne wanda zai matuƙar ɗaukar ɗumi ko shakka babu, duba da cewar jerin ƙungiyoyin guda biyu suna sane da cewar duk wanda ya tuntuɓe a daidai wannan mataki to sai dai fai fara lissafin dangana gasar cin kofin Europa ko kuma ya adabo da wannan gasa da ma gasanni a nahiyar Turai baki ɗaya, ya lissafin komawa gida a daidai wannan lokaci. Newcastle United da kamar yadda ka sani ta yi aiki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kuma wannan aiki da ta ya biyo bayan duka da ta yi Manchester United a filin wasanta a wato Old Trafford da ci 3-0.
A daidai wannan lokaci, babban abin da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United Eddie Howe ya sanya a gabansu shine ƙungiyar ta Newcastle ta samu nasara a karan farko a wajen gida a gasar cin kofin zakarun cikin shekaru 20, kamar yadda bayanan suka nuna. Dan wasa Alexander Isak, Matt Targett, Harvey Barnes da kuma Sandro Tonali duka za su rasa wannan wasa kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. A gefe guda kuwa, ita ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan a filin wasan ta na San Siro za ta yi adabo wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta za ta yi maraba kai afin wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Wannan wasa, kamar yadda ka sani, wasan farko da ya gudana 'yan makonni, ƙungiyar ta PSG ne ta tashi ta tsaya kawai ta nika ƙungiyar ta wato AC Milan ta kore ta a wannan wasa. A filin wasa na Parc des Princes dai ƙungiyar ta PSG bata ba da ƙofa ko kaɗan wa ƙungiyar ta AC Milan ba, inda a wannan wasa ta samu nasarar casa ta. Kada ka manta, shagon nan na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi dangane da jerin ƙalubale da kake fuskanta daga sassa daban-daban, musamman al'amuran da ya shafi cututtuka da zan lissafo a daidai wannan lokaci. Akwai cutar nan na wato ƙalubale da mata suke fuskanta wajen yin al'ada, ko kuma matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ciwon ido, tari, cututtuka da ake ɗauka a wajen saduwa da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka sauƙi, musamman idan kai amfani da maganin nan na Mi New, wanda mata da miji suna iya amfani da shi a daidai wannan lokaci. Tabbas wannan magani ne mai matuƙar nagarta, magani ne mai tasiri wanda 'yan kwanakin baya bayan nan mutane sun tuntuɓi wannan shago, sun karɓi maganin, sun yi amfani da shi kuma ya tallafa musu matuƙa. Idan har ka lalube su, kai ma za ka iya mallakan wannan magani a ko'ina kake a faɗin duniya, kuma ka tabbatar da tasirinsa da zaran ka yi amfani da shi. Ba ma shi kaɗai ba, akwai maganin nan Red Line, wanda magani ne shi ma wanda yake tallafawa wajen ƙarfin maza. Magani ne wanda yake da tasiri ko shakka babu shi ma wajen ganin cewar ka samu ka cimma burin da ka sanya a ranka, musamman idan aka zo ga al'amarin mu'amala da iyali. Maganin Red Line tabbas magani ne mai matuƙar amfani, kuma za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan lambar wayansu ta 08025307274, lambar su ta WhatsApp, yayin da akwai lambar da za ka iya lalubar su akan wayar su ta hannu 07033731112, wanda wannan lamba za ka iya kiransu a ko'ina kake a faɗin duniya, ku tattauna da su a wayan tarho kuma a baka abin da kake buƙata a ko'ina kake a faɗin duniya idan ka dubi bayanan yadda yake. A daidai wannan lokaci, kamar yadda muke magana dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru, ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan tabbas tana gwagwarmaya a wannan kakar, kuma a filin wasanta a wannan karo za ka yi tsammanin cewa watakila magoya bayan ƙungiyar sa iya farfado da karsashin 'yan wasan ƙungiyar da ganin cewa akalla sun samu sun kwaci wani maki a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Amma bayani shine, shin ƙungiyar ta AC Milan za ta iya aikata haka bayan dogon gwagwarmayar da ta yi a wannan kakar? Gaskiya bana tunanin haka. PSG idan har 'yan wasanta suka tashi suka tsaya kamar yadda muka ga dan wasa, wato dan wasan tsakiyar na ƙungiyar ta wato PSG Emir Zeri yake taka rawar gani a 'yan kwanakin baya bayan nan, zaka iya cewa tabbas ƙungiyar ta wato PSG tana da babban dama na doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta AC Milan. Da tun bayan duka da ta sha a hannun Newcastle United, wannan dan wasa ya tashi tsaye ke takarwa ƙungiyar, kuma a wasannin ta biyar da suka gabata duka ta samu nasara. A cikin waɗannan wasanni biyar ta samu nasarar zura ƙwallaye uku akalla a cikin waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya. Kylian Mbappe ya farfaɗo ya dawo kan ganiyarsa yana taka rawa. Dan wasan ƙungiyar ta PSG dukansu suna taka muhimmiyar rawa, musamman shi ma wannan dan wasan tsakiya wato Emir Zairin a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai gudana, kuma da alama za a ɗibi matuƙar 'yan kallo a cikinsa saboda irin rawar da ƙungiyar ta wato PSG take taka da kuma irin gwagwarmayar da ƙungiyar ta AC Milan take a daidai wannan lokaci. AC Milan dai a wannan kakar a gasar cin kofin zakaru ba ta da ƙwallo a raga, an zira mata kwallaye bakwai cikin wasannin ta huɗu da suka gabata, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG cikin wasanni biyar ta nasara ita ma ta zira kwallaye uku akalla a kowane wasa, inda aka zira mata kwallaye uku kacal. Amma fa sai dai a wajen gida ƙungiyar tana matuƙar gwagwarmaya ko shakka babu, inda nasarori biyu kacal take da shi a cikin wasanni 10 a gasar ta cin kofin zakaru idan ka duba lissafin yadda yake. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci. Mu tsallake bayanai dangane da wasanni a gasar cin kofin zakaru, tun da mun dubi jerin wasannin da muke tunanin za su ɗauki ɗumi. Mun dubi Borussia Dortmund da Newcastle, AC Milan da PSG, mun dubi Barcelona da Shakhtar, Manchester City da Young Boys. Ai ya isa. Ya isa, sauran kawai mu bar musu.
Mu dangana sauran jerin labarai da muke ɗauke da su, mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta Nuruddin Abubakar daga jihar Taraba, mutanen Jalingo. Arsenal dai bayanan da ke fitowa daga cikin ƙungiyar su nuna cewar ɗan wasa Gabriel Jesus kiransa da aka yi na fafata wasanni wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil tabbas ya sanya tsoro a cikin zukatan magoya bayan ƙungiyar ta Arsenal. Amma rahotanni sun ce saboda irin tasiri da murmurewar ɗan wasan da wajen raunukan da yake fama da shi a daidai wannan lokaci, shi yasa ƙasar Brazil din take fatan cewar zai murmure akan lokaci domin ya fafata mata wasanni. Bayanan sun nuna cewar ɗan wasa Jesus yana samun ci gaba mai matuƙar amfani da kyau wajen ganin cewar ya murmure kuma ya dawo fagen daga. Amma sai dai rahotannin sun ce idan har ɗan wasan ya samu nasarar fafata wasa ko a tsakiyar mako da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sevilla ko a ƙarshen mako da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley, to tabbas da yiwuwar zai iya dangana ƙasar Brazil ya murzali da ƙasar Brazil din kamar yadda bayanai suka nuna a daidai wannan lokaci. Jesus kamar yadda ka sani ya kwana biyu yana jinya, amma bayanai sun nuna cewar fa koda bai dangana ƙasar ta Brazil ba, to da zaran an karkare wasannin ƙasashe dan wasan zai dawo da ci gaba da murzali da a daidai wannan lokaci. To mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid idan muka tsallake Arsenal. Bayanai da ke fitowa daga Real Madrid sun nuna cewar ƙungiyar ɗan wasan ta na gaba Vinicius Junior shi ne ɗan wasan da jerin 'yan wasan da suke murza wasanni a gasar cin kofin La Liga suka zaɓa a matsayin gwarzon ɗan wasan su na kakar da ta gabata. Ɗan wasa Vinicius ya taka rawar gani kuma shine saka aka dangwala ƙuri'u, kuma aka dangwala ƙuri'u wa ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa yawa, shi yasa ya lashe wannan kyauta kamar yadda bayanai suka nuna. A gefe guda shi ma ɗan wasa Jude Bellingham dangane da rauni da yake fama da shi, bayanan sun tabbatar da cewa an tabbatar ɗan wasa Bellingham yana ɗauke da rauni a kafaɗarsa, kuma wannan rauni rauni ne ba mummuna ba. Wasu rahotanni sun nuna cewar dan wasan sai a ranar Talata ne ake sa ran Madrid za ta zauna ta yanke hukunci dangane da cewar shin dan wasan zai murza wasa da ƙungiyar ta Madrid za ta yi da Sporting Braga ko kuwa. Kamar yadda ka sani da Bellingham ya samu rauni a karawar Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Rayo Vallecano a kafadarsa, kuma wannan rauni ne sa ake ganin cewar dan wasan zai iya rasa wannan karawa. Bayanan sun nuna cewar idan har aka ba da dama wa dan wasan ya murza wannan wasa, tabbas zai fuskanci ƙalubale kuma tare da wato rashin samun abin da ake buƙata daga gare shi. Shi yasa ake ganin Carlo Ancelotti zai hutar da dan wasan ya samu nasarar taka wasa a ƙarshen mako idan ka dubi lissafin yadda yake. Rahotanni sun nuna cewa rashin Bellingham zai sa Carlo Ancelotti ya kuma amfani da salon nan na 'yan wasa huɗu a baya, uku a tsakiya, uku a gaba, wanda ana ganin dan wasa Toni Kroos tare da Luka Modric da Eduardo Camavinga su ne za su cike tsakiyar fili a karawar Madrid da Sporting Braga, yayin da dan wasa Federico Valverde, Vinicius Junior da Rodrigo su ne 'yan wasan da za su kasance 'yan wasan gabanin Real Madrid. A ɓangare guda shi ma dan wasa Endrick na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din bayanai sun tabbatar da cewa dan wasan ya kasance dan wasa mafi ƙarancin shekaru da ƙasar Brazil ta gayyace shi zuwa cikin tawagarta tun dan wasa Ronaldo Luis Nazario a shekarun 1993. Dan wasa Endrick dai ya bi sahun Ronaldo Luis Nazario a daidai wannan lokaci wajen shiga cikin wannan tawaga ta ƙasar Brazil a 'yan ƙarancin shekarunsa idan ka duba lissafin yadda ke dama abin da ya kamata kenan. Idan har kana taka rawar gani a yaba maka kuma a baka dama. Gashi ƙungiyar ta ƙasar Brazil ta yi haka a daidai wannan lokaci. Za dai mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa dan wasa Endrick, dan wasan ƙungiyar ta Real Madrid a daidai wannan gabar. Kazalika ɓangare guda ma dai bayanai sun nuna cewar jerin kungiyoyi daga yankin ƙasar wato Amurka na zaurcin dan wasa Robert Lewandowski, yayin da bayanai suka nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba za ta ci fa kowane dan wasa a watan Janairu ba, inda take ci gaba da ajiye gurbi a tawaganta wa dan wasa Vinicius da dan wasa Kylian Mbappe. An bayyana cewar dai mu'amalan Vinicius Junior da dan wasa Kylian Mbappe da ma wato Alphonso Davies na Bayern Munich shine ake tunanin zai tallafa wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da cefano waɗannan 'yan wasa guda biyu. Akwai shawarar da tsohon ɗan wasan Arsenal Samir Nasri ya ba ɗan wasa Kylian Mbappe na cewar idan har shi ne yake matakin da Mbappe ke ba zai je Madrid ba. In ya je Madrid kawai sai dai lashe musu gasar cin kofin zakaru karo na 50 kuma yi abin da an riga an yi su. Amma idan ya zauna a PSG ya tallafa ƙungiyar ta lashe gasar cin kofin zakaru zai zama shine na farko. Shi yasa ake ganin cewar bai kamata dan wasan ya adabu da PSG ya dangana Madrid ba. Bayanan su nuna cewar dai a cewar shi Samir Nasri da a lokacin da yake Marseille mamallaka masu daga yankin ƙasar Qatar suke suna da irin kuɗin da mamallaka PSG suke da shi da ba zai bar ƙungiyar ba, zai so ya zama sarki ne a cikin gidansa. Shi yasa ke shawartar Kylian Mbappe ya zauna a ƙungiyar ta PSG ya zama sarki a cikin gidansa kamar yadda bayanai suka nuna. Kai, kaji shawara fa, yan Madrid za su bi shi a kar ya damu. Samir Nasri ne ina ai sun san inda yake.
Za su bi shi yana ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Kazalika ƙarshe kuwa mun ji bayanan da suka nuna cewar ɗan wasa Harry Kane duk danganawansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich yana zama ne a wani ɗakin hotel a wato can birnin Munich ɗin ta ƙasar Faransa, inda a kowane dare yana biyan maƙudan kuɗaɗe fan 10,000, inda a halin yanzu har ma ya riga da ya samu nasarar cinye fan miliyan 1 a kuɗin ɗakin hotel ɗin da yake zama daga dangana masa Bayern Munich ɗin zuwa wannan lokaci da muke magana a kai. Akwai kuɗi a hannun 'yan kuɗi da ke gaya maka na gasken gaske a hannun 'yan ƙwallon da na raba ka. Shi ma mai horar da 'yan wasan Manchester United Erik ten Hag ya karɓi goyon baya na musamman, inda bayanai suka nuna cewar Alex Ferguson zai shawarci mamallaka ƙungiyar ta Manchester United har da ma shi karan kansa Sir Jim Ratcliffe na cewar su bar Erik ten Hag ya shiga gaba da aikinsa tunda aikinsa yana kyau a daidai wannan gaba. Rahotannin su nuna cewar duk yare digirin tsisa Alex Ferguson yana nuna goyon bayansa kuma yana buƙatan kowa ya kasance tare da mai horar da 'yan wasan United Erik ten Hag, kada a sallame shi ya karkare abin da ya fara. Ina goyon bayan Alex Ferguson, Erik ten Hag ya zauna a Manchester United. A daidai wannan lokaci ne ka ƙarshen wannan tattauna. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar siyan bayani a kuna kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.